أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa mana daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. Shiri ne mai gajeren zango da yake tattaunawa cikin wasu ‘yan baitoci don nishaɗantar da zuciyan ‘yan uwa da kuma wayan gari cikin nishaɗi na yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ko kuma nasihohi da za su gyara rayuwar mutum. Kamar kullum muna cikin wannan shiri kuma muna ci gaba da maudu'inmu mai suna Annabin Rahama kashi na biyu. Muna tafe da baitukan mawaƙi mai suna Ahmadu Ali Ash-Shauqi, yana farawa kamar haka. Yana cewa: Nabiyul birri bayyanahu sabilan wa sanna khilalahu wa hada shi'aba. Tafarraqa ba'da isan nasu fihi falamma ja'a kana lahum mataba. Wa shafin nafsi min nazagati sharrin ka shafin min ɗaba'iha dhi'aba. Wa 'allamana bina al-majdi hatta akhadna imratal ardi igtisaba. Wa ma nailul matalibi bitamanni walakin tu'khazu ad-dunya ghilaba. Wa masta'sa ala qaumin manalun izil iqdamu kana lahum rikaba. Wa ma lil muslimina siwaka hisnun idza ma ad-durru massahum wa naba. Walau hafizu sabilaka kana nuran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Walau hafizu sabilaka kana nuran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Banaita lahum min al-akhlaqi ruknan fakhanu rukuna fanhadama tiraba. Ga abin da malam yake faɗa a cikin wannan baituka kamar haka. Yana cewa Nabiyur rahama, nabiyul birri, annabi sallallahu alaihi wa sallama shine annabin albirru. Albirru aikin alkhairi, kyakkyawan aiki, yana ɗaukan fassarori da yawa. To shine annabin da ya zo da albirru. Ya ce bayyanahu sabilan, kuma ya bayyana wa musulmai shi albirru ɗin a matsayin tafarkin da ya kamata su ɗoru a kai, tafarkin da ya kamata su tafi a kai. Wa sanna khilalahu, kuma ya sannanta musu hanyoyi da ya kamata su bi wajen aikata alkhairi ɗin. Wa hada shi'aba, kuma ya shiryar da al'ummu, ya shiryar da al'umma gaba ɗayanta sallallahu alaihi wa sallama. Tafarraqa ba'da isan nasu fihi, ya ce wannan tafarki da manzo Allah ya ɗora mutane akai kafin zuwan shi, bayan Annabi Isa mutane sun samu fararrabuwan kai. Falamma ja'a, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo, kana lahum mataban, sai ya zamo musu sanadi na yanda samun hanyar da za su yi su tuba, ya koya musu ya ake yi a tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wa shafin nafsi min nazagati sharrin, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine mai warkar da zuciya daga dukkanin wani fisga na sharri, nazagati shaitan, duk wasu ababe da sake-sake na shaiɗan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in kana ɗamfare da shi, zuciyarka tana riƙe da soyayyar shi, to shine mai warkar da wannan duka cututtuka na zuciya ɗin. Ka shafin min ɗaba'i'i hadhi'aba, kamar misalin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fisgo mutane daga cikin jahilci da duhu na rashin riƙo da addini, ya fito da su zuwa ga haske, kamar ya canza su daga wani hali zuwa wani hali, kamar yanda ya zamo kuraye da suke cikin daji ka canza su daga kan ɗabi'ansu kwata-kwata na daina farautan da cin nama da sauransu da sauransu. Kamar haka ne gaba ɗaya manzo Allah ya canza ɗabi'un mutane, ya canza duniyar mutane. Ya ce wa allamana bina almajidi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu yanda za mu gina wa kanmu daraja ta hanyar addini. Hatta akhazna imratal ardi, har sai da ya zamo mun karɓi shugabanci, imara, mun karɓi, wato mun karɓi riƙe shugabancin ƙasa igtisaban da ƙarfi, ya zamo musulmai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayan shi ya zamo duka waɗanda suke riƙo da jagoranci suke shiryar da al'umma a doron ƙasa su ne musulmai. Ya ce, in ji Ahmadu Shauƙi, wa ma Nailul matsalibi bitamanni, kuma ka sani samun abin da mutum yake nema a duniya ba Ba wai da expectations ba ne, ba za ka zauna kawai kana ta tamanni ba ne ba, kana fatan cewa abu zai faru. Walakin tu'khazu dunya ghilaban, ita duniya da ƙoƙari ne da ƙarfi ake neman abin da ake samu a cikinta. Wa masta'asa ala qaumin manalun, wani abin nema ba zai taɓa yi wa mutane wahala ba, abin da suke nema suke so su cimma ba zai taɓa yi musu wahala ba. Izal iqdamu kana lahum rikaban, idan ya zamo suna da iqdami, they are always moving forward, suna shiga suna ba suna kutsawa, su shiga nan su fita nan, ana faɗi tashi. Kuma haka ne ko kai ma mutum a duk yanayin da kake, in dai za ka shiga ka faɗi ka tashi, insha Allahu ta'ala za a abin nan. Man lajja wa lajja walija. Yala yake cewa wa malil muslimina siwaka hisnun, ya ce kuma musulmai ba su da wata katanga, ba su da wata kariya koma bayan ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idza madurru massahum, yayin da duk wata cuta ta shafe su, wanaba ta zamo ta gagare su, ta hana su sakat a inda suke. Yayin da duk cuta ta samu musulmai ta hana su sakewa a wajen da suke, to malam ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine gatansu, shine katangansu a cikin wannan hali da suka samu kansu. Ya ce walau hafizu sabilaka, da a ce musulmai sun yi riƙo da tafarkinka, sun kiyaye hanyar da ka ɗora su a kai ya annabi sallallahu alaihi wasallama, kana nuran, wannan ya zai zamo musu, ya kasance musu haske ne mai girma wanda zai rinƙa nuna musu duka tafarki inda ya kamata su bi. Wa kana minan nuhusi lahum hijaban, kuma da shi tafarkinka na annabi sallallahu alaihi wasallama in sun bi, to zai kasance wa su musulmai wato hijabi ne, katanga, kariya ne daga annuhus yaumi nahasin ko wato masibu, jarabawoyi na rayuwa, inda a ce sun riƙi tafarkinka sun tafi a kai, duk da wannan zai magance musu sallallahu alaihi wasallama. Mawaƙin a baitinsa na ƙarshe yake cewa banaita lahum min al-akhlaqi rukunan, ya manzo Allah ka gina wa su musulmai tun daga nau'e-nau'e na halaye da ya kamata su yi riƙo da su, ka gina musu wani rukuni, wata katanga, wanda wani rukuni ne, wani ginshiƙi, wani foundation, ya ce wanda inda sun yi riƙo da shi to ba za su taɓa samun matsala ba. Amma me ya faru? Falamma khanu ko fakhanun rukuna, su da ka ginawa sai suka saɓa, suka ha'inci, suka ƙi bin wannan foundation da ka ɗora su a kai. Fanhadamat tsiraban, sai ya zamo gaba ɗaya foundation ɗin ya zo ya rushe, wanda wannan shine sanadiyyan da ya sa al'ummar musulmai suka koma daga su ne mafi daraja, suka koma kuma ba su da darajan da suke da shi sakamakon ƙin tafiya kan tafarkinka ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan ne muka kawo ƙarshen shiri na yau, muke fatan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji. Mawaƙin ya ɗora baitukan ne akan ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fali hazaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saba umarnin manzo Allah su kiyayi kada wata fitina ta same su ko wata jaraba ko na azaba mai tsanani daga wajen Allah ya same su. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba mu ikon bin abin da ya bar mu akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun haɗu da ku cikin shiri na gaba.